Ta jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaban Poland ya kai ziyara Najeriya a matakin farko na rangadin da zai yi a wasu ƙasashen Afirka. BBC kuma ta gudanar da bincike kan yaƙi da auren wuri a yankunan karkarar Kenya. Najeriya da Poland sun rattaba hannu kan wasu yarjejeniyoyi a yau yayin da shugabannin ƙasashen biyu suka gana a Abuja. Shugaba Andrzej Duda na Poland na ziyara ne a Najeriya a farkon wani rangadin ƙasashe uku na Afirka. Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani daga Abuja.
Da yake jawabi yayin wani taron manema labarai da suka yi tare da mai masaukinsa Shugaba Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar ta Poland Andrzej Duda ya ce yayin tattaunawa da suka yi sun rattaba wasu yarjejeniyoyi a wasu fannoni guda uku. Fannonin su ne fannin makamashi da na aikin gona da kuma fannin tsaro. Ya ce sun koyi hakan ne saboda la'akari da halin da ƙasashen duniya suka shiga na fuskantar matsaloli na ƙarancin abinci da ƙarancin makamashi da kuma matsalar tsaro sakamakon yaƙin da ƙasar Rasha ta kai wa Ukraine. A ƙarƙashin wannan yarjejeniyar, gwamnatin Najeriya da na Poland za su haɗa ƙarfi wuri ɗaya domin haɓaka tura abinci daga ƙasar Ukraine zuwa cikin ƙasar ta Poland domin kawowa kasuwannin Najeriya da kuma ƙasashen Afirka. Yayin da a ɓangaren makamashi kuma Najeriya ta amince za ta ƙara ci gaba da tura ainihin ɗanyen mai da kuma gas zuwa ƙasar ta Poland domin cike giɓin makamashin da ta samu sakamakon wato wannan yaƙi da ake tsakanin Rasha da Ukraine. Da yake nasa jawabi, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya miƙa godiyarsa ga ƙasar ta Poland kan karɓar 'yan Najeriya waɗanda yaƙi ya koro daga ƙasar Ukraine zuwa cikinta. Haka ma ya miƙa godiya ga ƙasar musamman kan amincewa da ta yi ga 'yan Najeriya ɗalibai da ke karatu a Ukraine su ci gaba da karatu a jami'o'in ƙasar ta Poland. Wannan dai shine karon farko da wani shugaban ƙasar Poland ya kawo ziyara a Najeriya tun bayan somawar hulɗar diflomasiya tsakanin ƙasashen biyu shekaru 60 da suka wuce. Bayan kammala ziyararsa a Najeriya a gobe, shugaba Duda zai barta zuwa ƙasashen Ivory Coast da kuma Senegal domin kammala rangadin nasa na ƙasashen Afirka da ya fara a yau. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma bari mu duba wasu labaran duniyar. Hukumomi a Burkina Faso sun ce akalla wuraren hula 35 sun hallaka a harin bam ɗin da aka kai wani ayarin ababen hawa a arewacin ƙasar, inda 'yan tawaye masu ikirarin jihadi ke fafatawa. Wasu mutanen da yawa kuma sun jikata a hanyar da ta haɗa garuruwan Jibo da Burzanga. Ana dai amfani da ayarin motoci tare da rakiyar sojoji wajen kai kayayyakin masarufi a garuruwan da masu jihadin suka hana zuwa. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta IAEA ta yi kiran da a shata yankin tsaro nan take a kuma kawo ƙarshen hwada a kewayen tashar nukiliyar Zaporizhia da ke Ukraine wadda Rasha ta mamaye. Sufitocin IAEA ɗin sun ce sun ga yadda aka lalata gine-gine a tashar, ciki har da wurin da aka ajiye man nukiliya da shara mai guba. A jawabinta na farko a matsayin Firaministan Birtaniya, Liz Truss ta yi alkawarin bullo da wani gawurtaccen shirin magance matsalolin tattalin arzikin da ƙasar ke fuskanta. Ta kuma rantse cewa Birtaniya za ta kare 'yanci da dimokuraɗiyya. Liz Truss dai ita ce Firaministan Birtaniya ta huɗu a shekaru shidan da suka gabata. Majiyoyin tsaro a Yemen sun ce mayaka 21 masu ƙawance da gwamnati sun hallaka a wani harin ƙungiyar Alƙa'ida. Wasu 'yan Alƙa'idar reshen Yemen ɗin masu rasa rayukansu a artabin da aka kwashe awoyi da dama ana yi a lardin Ahawar da ke yankin Abiyan na kudancin ƙasar. Hukumomin lahiyar Falasɗinu sun ce mutum ɗaya ya rasa ransa a farmakin da sojojin Isra'ila suka kai a gaɓar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye.
Motocin sojan Isra'ila sun shiga Jenin ana lugudan wuta sosai da rusa gidan wanda ake zargi da kai mummunan hari a Tel Aviv a watan Afrilun da ya wuce. Shaidu da ma'aikatan lahiya sun ce wasu mutanen 16 kuma sun samu raunuka. Tun shekara ta 2001 aka haramta auren wuri a Kenya. To amma har yanzu ana aurar da yarinya ɗaya cikin huɗu da ba su kai shekara 15 ba. Musamman lamarin ya muni a yankunan karkara irin su lardin Samburu da ke arewacin Kenyar, inda galibin mazaunansa makiyaya ne. Akwai kuma babban matsalar kaciyar mata, an yi wa fiye da kashi 86 bisa ɗari a tilas. Ga Habiba Adamu da fasarar rahoton Lisa Marie Misak, wadda ta je Samburin don ganin ƙoƙarin da ake na auren wurin.
Stella mai shekara 22 na zama babban birnin Nairobi tun bara a jami'a. Asali ta fito ne daga yankin Samburu. An tilasta mata auren wani mutum lokacin da take da shekara 9 kacal, kuma ta haifi ɗa tana da shekara 11.
Lokacin da nake karama a aji huɗu ko biyar, sun zo wurina suka ɗauke ni da dare, an kuma kai ni wuri mai nisan gaske daga wurinmu. Sun kai ni inda suka ce yanzu shine gidana, saboda an aurar da ni a wannan gidan. Sun kai ni can, suka ce zan zauna a can a matsayin matar mutumin. Na yi kuka ƙwarai.
Da ƙarshe Stella ta samu ta kuɓucewa auren, ta kuma samu taimako. A yanzu tana karatun aikin akanta a jami'a. Ta kasance ɗaya daga cikin dubban 'yan matan Samburu waɗanda aka yi wa aure kafin shekarun da doka ta tanadar na 18.
Hi, Josephine. Nice to meet you.
Dr. Josephine Kulia ita ce ta ƙirƙiri gidauniyar 'yan matan Samburu, kuma a cikin shekaru ta taimaka wajen ceto 'yan mata 1,200 daga auren wuri da kuma kaciyar mata.
Ƙungiyar ƙungiya ce ta kare yara. Muna ceto 'yan mata daga al'adu masu cutarwa da suka hada da kaciyar mata, wadda ta kai kashi 86 cikin 100 a wannan al'umma ta Samburu. Haka kuma muna ceto 'yan mata daga auren wuri. Idan na ce yara, ina nufin yaran a zahiri, saboda 'yan mata masu shekara 8 zuwa 12 ne ake yi wa aure bayan an yi musu kaciya. Don haka muna tabbatar da cewa 'yan matan suna da kariya. Muna samun musu abubuwan da aka yi buƙata irin su matsugunni da abinci da tufahi da magani, sannan kuma suna zuwa nan a matsayin gidansu.
A baya-bayan nan an yi ƙoƙarin rage auren wuri kamar ta hanyar faɗaɗa ilimin firamare. To amma samun canji na tafiyar hawainiya matuƙa.
One, these people are illiterate and they don't know the
Na ɗaya dai, waɗannan mutane a zahiri ba su da ilimi, kuma ba su san fa'idar ilimi ba. Sun fi mutunta shanu fiye da ilimi. Galibin waɗannan tsofaffin mutanen ba su da aiki. Tattalin arzikinsu ya dogara ne akan dabbobi. Sannan kuma kasancewar yanzu ana fama da fari, suna mutuwa. Hanyar da kuma kawai suke samun wani abu ita ce ta aurar da 'ya'yansu.
Is marrying away the little kids.
Mutane da yawa kuma sun yi amanna cewa ana buƙatar ƙara zaƙe damtse don baiwa 'yan mata dama ta bunƙasa rayuwarsu.
To a ɓangaren wasanni kuma ana taka leda sosai a yau a gasar cin kofin zakarin Turai ta Champions League. Club ɗin Dinamo Zagreb ya ba Chelsea mamaki inda ya lashe ta da ci ɗaya mai ban haushi. Mislav Orsic ne ya ci ƙwallon mintuna 13 da soma wasan. Borussia Dortmund kuma ta lallasa FC Copenhagen da ci 3-0. Yanzu haka kuma Manchester City na karawa da Sevilla. A halin da ake ciki Man City ta ci ƙwallo, Sevilla kuma na nema. Sai kuma tsakanin Celtic da Real Madrid inda babu wanda ya ci ƙwallo. Paris Saint-Germain kuma ta ci ƙwallaye biyu yayin da Juventus ke nema a karawar da suke yi. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da dumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan London.